Ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala wanda ya sa mun ka zama sanadi na samun maslaha ga mutane da yawa na jihar Zamfara, wanda wannan dama da sun ka samu ita ta ba su damar da har suke tsayawa su zage mu ko su yi mana ƙazafi ko yarhe. Inda babu mu ma a cikin harkar siyasa, da ba su ko zamanto ba, balle har a yi da su ko kuma a ce ga wani abin da za su. Na cewa wallahi ba girman mutane ba ne ka sa a samu nasara. Allah ya gwada wannan aya gare mu mutanen Zamfara har sau huɗu. Amma har yau mutane suna ganin kamar abin bai yiwuwa, dole sai an haɗa da suwa ne ko da suwanci. Muna godiya a madadin mu kanmu duka da muke nan da ɗimbin magoya baya da suke gida. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Wannan tsayuwa da kun yi ita ce ta ba mu nasara ta 2019, wadda ta sa ta haifar da wasu mutane waɗanda yau suke ganin cewa sun isa, suna ma iya yi ba da ku. To Allah ba da babban riga ya aiki ba. So ina ƙara muku ƙarfin gwiwa na ku riƙe wannan aƙida, wallahi tallahi za a ci nasara. To amma abu na uku da ya taso jim kaɗan bayan ma ambaci cewa za mu yi taro, sai an ka ce wai ana taron APC Zamfara, kuma har aka zo ana magana wai ana taro na masu ruwa da tsaki. Duk da yake alhamdulillah cikin hazakan matasanmu na ga wani ya ce an yi taro na masu ruwa ba tsaki. To kamar yadda kowa ya sani, ni ɗabi'a ta ce na wallahi tallahi ban tonon kowa faɗa, amma wanda duk ya tone na faɗa, to in Allah yadda zai same ni tsaye, kuma za mu yi shi har sai lokacin da Allah ya baiwa wanda ya ga dama ya bashi nasara. So wannan abin da an kai jihar Zamfara ya nuna ƙarara na cewa shugabancin jama'iyya a jihar Zamfara to ya shiga wani hali wanda ya kamata a binciki ƙwaƙwalwar shugabancin APC jihar Zamfara. Saboda ita magana ta gaskiya, Turawa sun ce abin da yake gwada ƙarfin sarƙa, irin sarƙa wadda ake jan mota da ita, irin sarƙa babba wadda ake ɗaura irin jirgin ruwa ko wani abu da ita. To abin da yake gwada ƙarhinta shine inda an ka haɗa ta ta yi aikin, meye mahaɗin, meye ƙarhin shi. Ko da wani irin ƙarhe ka yi ta, idan ya kasance mahaɗinta to baya da ƙarhi, to babu inda za ta. Ko wani yana so ko bai so, ko ana son mu ko ba a son mu, wallahi tallahi billahi APC jihar Zamfara ba ta cika in ba mu a cikinta. Mu ba mu ce wani ba, mu ba mu ce wani ba wani ba ne ba a ciki, amma duk wanda ya ce mu ba kowa ba ne ba, to mu mun ce in kula ne ce mun ce mashi. Kuma muna son a ci gaba da wannan haukar da ake yi. Don na kira ta hauka, wataƙila an jima 'yan jarida su tambaye ni, bari in sauwaƙa masu aiki. Wataƙila a ce ka kira ta hauka, me yasa? Babu haukar da ta kai kana shugabanci, Allah ya baka shugabanci ga hannunka, wai ka yadda a ce wai an raba territory ka, mi a territory da Hausa, ƙasa da Allah ya baka ka riƙa, sai ka yadda wai wani ya zo ya ce ni sarki ne, ni ma kai ma sarki ne, kuma alhali kai Allah ya ba sarauta. Ni ban taɓa gani ko a rubutu, ban taɓa gani ba. Lokacin da jama'iyya ta ce mu zo a yi sulhu na ɗiyanta, bayan ta tafka bacci har ya kai ga tasuma, ita jam'iyyar APC duk abin da aka yi na abun haɗi jam'iyyar APC ta yi, domin tana kallo ɗiyanta sun kai haɗa har sun kai kusan kashe kansu, babu wanda ya ce ku bari, sai ran da Allah ya sa sun ka farfaɗo daga suma sun ka ce ku zo ku ji me ya faru. Wanda ina son in aika da wannan sako, yana ɗaya daga cikin laifin da ni Sanata Kabiru Garba Marafa mutanen Zamfara suke ganin na masu. Sun bani goyon baya 100% sai suka ji an ce ga mu za mu yi sulhu da ɓangaren Yari. Ni ban ga laifinsu ba da sun ka faɗi, amma waɗanda suke kusa da mu na gaya masu. Shi idan kana da ɗiya, tambaya ce zai, idan kana da gida kana da ɗiya sun kai faɗa, sai mai gida ya zo ya tsaya ce ku zo in ji me ya faru, sai cikin ɗiyan ɗaya ya ce bai zuwa, me a hukuncin shi? Ya bar gida. Ba maganar rashin ɗa'a ba ce ba. Ni a gidana yanzu in ɗiyana sun kai faɗa na ce ku zo ku ji, ɗaya ya koma can ya ce bai zuwa, shi kenan ya gama abin da ya kori kai ne. To mu dukkan mu ɗiyan jama'iyyar APC ne, babu wanda ya ce ya bar jama'iyyar APC. Jama'iyyar APC ta ce ku zo in ji, duk wanda ya ce bai zuwa ya ridda na siyasa.
So wannan shi yasa mun ka je mun ka zanna mu, kuma jama'iyya ta ce ku ba abin da duk kuke ji na don Allah ku zo ku haɗa kanku domin a samu ci gaba jihar. Mun ka amince. Me mun ka fara yi? Abu na farko shine mun ka zauna mun ka ce muna da ɓangare mu na siyasa wanda muna da shugabanci tun daga sama har ƙasa. Mun ka zanna da mai girma tsohon gwamna, mun ka ce tsohon gwamna, e ka neme mu da mai sulhu, abin da ya faru ya faru, mun amince mun zo mu sulhu. Domin mu gwada maka tabbacin wannan sulhu, mu mun roshe dukkan shugabanci na gidanmu kakaf, mun yadda da naka. Abinda kawai muke so ka riƙe amana mu kuma kai mana adalci. Wannan duk duniya ta gama mun faɗa haka. Wannan haka ake sulhu. Sai mun ka waye gari jihar Zamfara ta ƙara ɗaukowa, an ka ce za a yi sulhu, an ka yi sulhu. Muna zanne sai gashi kawai mun ji ana cewa da ɓangaren wane da ɓangaren wane, kuma wanda an riƙe da jama'iyyar nan yana kallo gaban shi aka faɗi kuma ya yarda. Babu abin da ya kassara jama'iyyar APC da ya wuce wannan. Don haka nan kuma haka ake tafiya. Sannan ma yanzu a haka yanzu an ka ce babu wanda ya gayyace mu mitin, an ce ana mitin na masu ruwa da tsaki. Wannan babu abin da ya kai shi rashin hankali. Ba a gayyace mu ba, ba a gaya mana ba, kuma dukkan waɗannan ɓangarori da an ka ce suna yi, wallahi tallahi babu wanda yake tsaye da ƙafashi ba tare da mu ya taka wani sashe namu bai kai inda yake. To don haka nan ni abin da na karanci wannan, to kula ce sun ka ce mana, to mu ma ga cas. In muka tashi daga nan, na umarci ko zan umarci mai girma ciyaman a dawo mu haɗa ƙungiya tamu, Marafa Group ko wani suna da za ku bata, kowane iri ne, kuma a fara shirye-shirye tun daga matakin ruwa har zuwa jiha, a fito da namu, domin mu ne an ka ci amana, ba mu mun ka ci amana. Sannan mun yi hankuri, mun ga abin da an kai. Har yau ban mantawa, tun kayan a yi zaɓe na faɗa ma mai girma tsohon gwamna, na ce ka yi hankali a cikin tafiyar nan da ake yi, kai ake so a yi majagon ƙasa. An ka kwata zaɓe, an ka ce na faɗi zaɓe ni da ƙuri'a 6,000, na ce ban ko zuwa kotu, wallahi na gode. A gidan shi, gaban manyan yaran shi, sahabban shi da manyan yara na ɗaya, inda aka cewa don wai mu a shugabanni da shugaban wani, ni ban taɓa ganin an kai ga hauka ba. Wai yanzu kamar nan sai a ce ga wani nan ya zanna yanzu kamar Malam Aminu da mun ka yi alliance da su, sai a ce ga ciyaman na Marafa, ga ciyaman na Jelani Group. Ai hauka ce kawai muke yi, ba zai yiwu ba. In Malam Aminu yana son mu yi tafiya da shi, komi girman shi, to yarda da shugabancin mu kamar yadda mun kai mai girma tsohon gwamna. Ba hin mu kun kai ba, ba abin da muke tsoro gare ku. Mun buga faɗa da ku, an yi kare jini biri jini, ƙarshen ta ma mun ka da ku ƙasa. Kun san ba mu tsoron, amma muna tsoron Allah. Allah ya ce ai sulhu, kuma in za ka yin sulhu, ni kamar yadda na sha faɗa, wallahi ni tsaye nake jiran mutum ga hannuna, wallahi ban ma gwiwa. Amma in ka ban gwiwa, to mu ci gaba da tafiya, wallahi Allah zai tona asirinka. Na ga faɗa a falon mai girma tsohon gwamna shi ma, na ce to abin da ya faru ya faru, amma ga waɗanda mun kai malaihi dukkanmu, ni sun yi abin da suka iya yi, alhamdulillah na faɗi kuma na yadda, duk da yake lokacin na an ce reron za a yi. In sun yahe ma za ka ci zaɓe, kuma yaran shi suna nan, na tabbata za su ganni ina wannan magana. In ƙarya nake su hito su ce ƙarya nake, zan haɗu waɗanda na faɗi magana gaban. Amma in ba su yahe ma ba, wallahi faɗuwa zaɓe za ka yi. Me ya tabbata? Me ya tabbata na biyu? Ba su yahe ma ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har yanzu inda muke wallahi ba su yahe mai ba. Don haka nan mu na mu ga kallo, a je a yi da ɓangaren wane da ɓangaren wane, mu za mu yi namu ɓangare. Wannan shine al'amari na biyu wanda tusgowa ya yi. Da bai tusgo ba, wallahi ba zan yi magana shi ba. Ba ni buƙata na abin da an kai. Yanzu abin da za mu yi, za mu yi sabon aiki ne, kuma za a buɗa wanda duk yake so ya shigo, to a bar shi shigo. Musamman ina son in ba da shawara cewa kamar yadda na faɗi daga farko, mu yadda Yarima ya faɗi lokacin da mun ka kawo mota 100 mun ka bada Zamfara da wasu kaya abubuwa, ya ce Kabiru mabuɗin alheri ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Shi ne muke ta yi ko yaushe in mun ka ga za a rufe ɗaki a ce a cuci mutane, sai mu ce a mu ba mu yarda ba.
A buɗe.
Kowa sai a buɗa, sai ka ji an ce an kira mutane a basu. Kamar yanzu wanda yau shekara 3 da an ka basu jama'iyyar APC ba a taɓa yin taron ruwa da tsaki ba, sai da muka ce za mu yi taro.
Sai jiya.
Yanzu kun ga yadda ake fama da tsaurin nan, yanzu mutane duk sun ɗan samu wasu abubuwa, muna godiya ga Allah. Mun ƙara zama mabuɗin alheri. To haka in kun ga tashi rijista ta magoya bayan mu, ku buɗe a yi ta da faɗi, kuma ku ba da dama kowa ya shigo.
In ka ga wani abin da za ka samu jikinsu, ku te ku samo ku ka kuma ba da rijistar a ƙone, mu mun yarda. Duk wanda yake so ya shigo, saboda shigar ka ne shi zai sa a neme ka a ce zo ka ji, sai ka ɗan samu abin da za ka samu. Dan in ba haka nan, in mun ka rufe kowa mun ka haɗa kan.
Riga mu je gogar mu bi ka toron giwa, sha gwagwarmaya
Na gode, Allah ya saka da alheri.